الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa da komai, wanda ya nuna mana wannan rana da wannan lokaci mai albarka. A yau muna 10 ga watan Safar, hijira 1441 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da yau 9 ga watan 10, shekara ta 2019. A yau za mu yi darasi na biyar a wannan littafi mai albarka, Alwajiz fi Fiqh Sunnati wal Kitab al-Aziz. Littafin da muka ce ya ƙunshi fiqhu na hadisi, wanda ya gina shi akan duk abin da zai kawo akan wannan kaza ne, hukunci ne a yi kaza ko a bari, to zai ƙoƙari ya kawo aya ko hadisi ko magana magabata. Don ba ku manta ba, satin da ya gabata mun fara babin najasa, babin da ke bayani akan najasoshi. Wato najasa ita ce abin da muka karanta wancan satin cewa wato najasa ita ce abin da sai an kawar da ita sannan ibada za ta tsarkaka, ko a tufafi, ko wurin ibadar, ko a jiki da sauran wurare ne wanda za mu ji su insha Allah. Inda za mu tashi a yau shine wa mimma qama dalilu ala najasatihi, abubuwan da hujja ta tsayu ta samu akan najasuwarsu. Saboda akwai abubuwan da kila kake zato najasa ne, ba dalilin da ya nuna najasa ne. Mutum da ba dalili ba za ka kira shi najasa ba, sai abin da nassi ya zo ya ce wannan abu najasa ne, to shine za ka ɗauke shi najasa. To zai gaya mana waɗannan, sannan gaba kuma ya gaya mana yadda za a tsarkaka daga irin wannan najasa ɗin. Sai ya lissafa su ɗaya bayan ɗaya, wasu yakan haɗa su, kamar nan namba ta ɗaya da ta biyu shine baulul adami wa gha'iduhu, fitsarin ɗan adam da kuma ba hayan ɗan adam. Kaga biyu kenan ko? Najasa guda biyu, fitsarin ɗan adam najasa ne. Har wa yau gayaƙi shine abin da ake ce ma gayaƙi shine ba haya, ko kuma da Hausa ka ce kashi. Sai ce amma ga'idu, sai ya fara ɗaukar na ƙarshen da ya kawo a nan, domin ya fi girma ko? Ya ce amma ga'idu, amma shi ba haya, fali hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza wati'a ahadukum bi na'lihi al-adha fa inna at-turaba lahu tahur. Wannan can ƙasa za ku ga an ce sahihun ko? Ya zo cikin Sahihu Abi Dawud kenan, da kuma littafin na Rawdatun Nadiyya. Abu Huraira ya karɓo mana hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo ya ce idza wati'a ahadukum bi na'lihi al-adha, idan ɗayan ku ya taka adha, a nan ana nufin najasa ita ce adha, domin kalma adha tana da faɗi, amma a nan abin da Annabi ke nufi da ita, in ya taka najasa, ɗayan ku ya taka najasa da takalminsa, anna'alu shine takalmi, Wanda za ka sa ka tafi a cikinsa. Mun fahimta da kyau. Don kana tafiya ka ɗayan ku ya taka najasa da shi, fa inna turaba lahu tahurun, turbayan da zai ci gaba da taka takalmin, to ita za ta tsarkake wannan najasar da ya taka. Kun fahimta? Kana tafiya sai ka taka kila ba haya ko ka taka fitsari. Don ka ci gaba da tafiya, kana tafiya, wannan tafiyar kana taka ƙasa, ita za ta goge shi, da ta goge shi ta tsarkake shi, shikenan. Sai dai inda ka zo kuma ba ta gama goge shi, ka ga ga kashin ko kuma ga fitsarin, to nan kuma me za ka yi? Sai ka wanke ki. Amma ka taka baka ma san ka taka ba, kuma kai ta tafiya ka je har daga baya baka ga komai ba, shikenan ba komai. Takalmin ka tsarkakakke ne, da za ka shigo masallaci sai kai sallah da takalminka. Ko? Ko ba za a yi ba da shi? Wal adha kullu ma ta'adhaita bihi min an-najasati wal qadri wal hajazi wal hajari wash shawki wa ghairi dhalika. Kalma adha in aka ɗauke ta a lugha, wato kullu ma ta'adhaita bihi, duk abin da zaka cuci da shi sunan shi najasa, minan najasati, na najasoshi, wato duk abin da zaka najastu da shi, ka sami wato cutuwa da shi na najasa, wal qadar, da wani abu na ƙazanta kamar su kwata, ko ai ƙazar ce, wal hajar, ko wani dutse da zaka ci karo da shi kila ya fasa maka ƙafa, wa shauki, ko ƙaya da zaka taka ta huda maka ƙafa, wa ghairi zalika, da wani wannan kalma aza duk ana gaya musu aza. Ka tafi ka taka dutse ya maka rauni, ka taka aza. Ka je ka taka kaya ta yi huda maka kafa, ka taka me? Aza. Amma nan mu magana da muke sai ya ce wal muradu bihi fil hadisi an najasatu kama huwa wadih. A nan abin da ake nufi da shi cikin wannan hadisi na Abi Huraira da annabi yake cewa idza waqi'a ahadukum bi na'lihi al-adha, to ba dutsen ake nufi ba. Dan ka taka dutse ba za ka ce ka taka najasa ba. Ka taka kaya, ka taka wani abu, duk waɗannan ko sun cutar da kai layin su daban, sun maka rauni, sai a tafi a ga likita ya gyara kafa ko. Amma abin da hadisi ke nufi a nan da adha shine an-najasatu, najasa annabi ke nufi, kama huwa wadihun, kamar yadda yake shine ƙararan bayani, domin magana da ta koro annabi ya faɗi, kowa ya gane cikin sahabbai ƙazanta wato najasa ake nufi. Mun fahimta da kyau. Wa amma al-bawlu, shi ko wato kine yanzu mun ji dalilin ka taka najasa, ka taka ba haya kenan. Wa amma al-bawlu wa li hadith Anas radiyallahu anhu anna arabiyan bala fil masjidi فقام إليه بعض القوم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعوه ولا تزرموه. قال: فلما فرغ دعا بدلو من ماء فصبه عليه. Can kasa za ku ga hadisin Bukhari ne kuma hadisin Muslim ne ko? Amma lafazin da muka karanto lafazin Bukhari ne. Mun ji bayanin ghaidi, ba haya kenan, da dalilin da ya zama najasa, domin annabi ya ce in ka taka shi to lallai sai an sami yadda za ka tsarkaka daga gare shi. Shi ko bawali saboda hadisin Anas ɗan Malik, kaga ɗazu hadisin Abu Huraira, wannan kuma hadisin waye? Anas. Anna arabiyan bala fil masjidi, wani balarabe, in an ce arabi shine mutumin ƙauye kenan. Mutumin ƙauye mun san yana da ƙarancin ilimi. An ga ana musuluncin amma ba a karanta shi ba, ba a san shi ba, ba a ga yadda yake aikace ba. Yawanci suka zo masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma sun zo sahabbai suka murna da zuwansu, domin za su yi tambaya wanda su ba za su iya ma annabi wannan tambaya ba. Ka san mutum bai san shi kai tsaye kawai zai tambaye shi. To sahabbai irin su sukan shigo, in suka zo sai sahabbai su kasa kunne, ji me za su tambayi manzo. To shi wannan da ya zo ba tambaya bai, a aikace aikata abin da zai ja wani abu na ilimi. Wannan balaraben kawai da ya zo bala fil masjidi, sai ya kwarara fitsarin shi a masallaci, ya kwarara fitsari a masallaci. Domin bala haka ce ko? Ya saki fitsarin ba ya ɗan fara shi kaɗan ne. Allah ya tsare. Kaga mutumin kawai ko?
Faqama ilaihi ba'dun nas, sai wasu sashin sahabbai suka yi kanshi. Ai ko kai ma aka yi kanshi ne zai zo nan zai fitsari, ba za ka yi magana ba. Ba ka sahabbai suka yi kai kai, suna mashi tsawa, me yasa kai haka ko? Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallam ya ce da'uhu, da'uhu, ku ƙyale shi, wala tudrimuhu, kada ku tsinke masa fitsarinsa. Ku ƙyale shi, ya riga ya fara, yanzu hana shi ya karasa zai kuma jawo ku shi ya laifi kuma za ku laifi, domin zai jawo wasu cututtukan da wasu laifin da kuma yake iya wannan. Hadisin nan malamai sun fitar da fawaid masu yawa ƙarƙashin shi na fiqihu, yadda ake fahimtar al'amura ko cewa a bar abu idan magana za ta sa abin ya karu. Wannan balarabin kawai da annabi ya ce a ƙyale shi, kada a yanke shi. Malamai suka ce a lokacin da ya riga ya saki fitsari, in aka yanke shi zai iya cutar da mafitsarar shi. Ya sako fitsarin da ya matse shi, ba ruwan shi, bai san cewa ba a yi a cikin masallaci ba. Kuma masallaci ne ba irin wannan ba ne, rairayi ne, ba abin nan azara ce sama an sa da irin abin dabino da tubali, kaga ba abin nan ba ne ko? Kamar yanzu mutanen ƙauye, har yanzu mutanen ma yanzu fitsari suke akan hanya. A ga mutum ya taho da ya matsu kawai zai ɗan kauce, shi gani yake ba komai ba ne. To haka wannan yayi, idan aka yanke shi kuma kila maimakon iya nan da ya zuba yi shi, kaga kila zai tafi na gida, zai taɓa inda ba a sani ba. Sannan shi kuma yanzu iya wurin yake sakin fitsarin shi, kila bai taɓa shi ba. Idan aka yanke shi kila zai taɓa masa ciki kuma. Kaga ya haifar da me? Abubuwa masu yawa. Ya cutar da mafitsarar shi. Sannan kuma shi mutum yana abu na jahilci irin wannan, in ka yanke shi da sunan faɗa za ka yi mai, to ba zai fahimci wa'azin ka ba. Shi yasa a wata ruwayar da aka gama duk abin da aka gama, sai annabi ya ce falamma faraga, yayin da ya ƙare, sai annabi ya ce da'a bi dalwin min ma'in, sai annabi ya ce a je a kawo guga ta ruwa, irin ƙato guga ɗin a kawo ta. Da aka kawo, fasabbahu alai, sai aka zuba a kan wannan fitsarin, ya zama shi kenan ya tsarkake wannan masallaci ne. Ba irin wannan ba, rairayi ne. Kaga ba ya za a yi mashi? Kaga wannan kafin ne sai a waje da shi, a wanke kuma wurin tayil ne shi ma a sa a mofin ɗin shi, ba shi kenan ba. Wancan rairayi ne, fitsari ya shige cikin rairayi, ya za a yi? Ida zuba mai ruwa ya kwankwaɗi ruwa da yawa ya fi shi ninninka shi kenan tsarkaka. To haka aka yi. Da aka gama kuwa, sannan annabi ya kira shi waje ɗaya, ya ce mai wannan masallaci an yi shi ne saboda ambaton Allah da sallah da karatun Alƙur'ani. Dan haka aka yi masallaci, ba wurin bawali ba ne. Kun fahimta? Yana iya ji sai ya ce Allah ka ji kana da manzo, kar ka ji kan kowa. Ana tun da su sun zalunta su ba sun cutar da ni, ya Allah ka. Annabi ya ce kar ka takura abu mai faɗi. Rahama Allah tana da faɗi, ka ce daga ni sai kai kawai Allah zai marahama, banda sauran al'umma, ka takura wani abu mai faɗi. To sai malamai suke nuna yadda ɗan adam yake. In yana abu mara kyau kana so ka hana shi, to ka bi hanyoyi na hikima yadda in kai mai wa'azi zai fahimce ka. Kaga shi sai ya ji wa'azin manzo ya saurare su, ko da suka daka mai tsawa bai saurare su. Kuma sannan annabi ya hana su. Malaman usulul da'awa suna amfani da hadisin wajen yadda ake yin da'awa. Haka nan ka je malaman fiqh, haka nan malaman lafiya suna amfani da hadisin yadda ake kiyaye hanyoyi na lafiya, yadda kada a yi abin da zai taɓa lafiya. Fitsari ka matse shi ko ya fara fitowa ka dakatar da shi, yana iya cutar da mafitsara. To shi yasa magana ɗaya annabi zai yi sai ku ga tana da amfani mai yawa, ko sahabi ya zo wani abu ɗaya sai ya samar da abubuwa na ilimi da yawa. Almuhim, mu yanzu magana da muke a nan wurin, mun fahimci cewa bawali najasa ne. In ya taɓa wuri ko ya zuba ko wurin da za a yi ibada ko a jiki ko a tufafi, sai an wanke. Kun fahimta da kyau, domin ga nasi mun ji ƙarara, hadisin Bukhari da Muslim. Na uku da na huɗu, ababen da suke najasa ne shine almadhiyu wal wadi.
Ɗaliban ilimi suna kuskure wajen karanta su, sai ka ji ɗalibin ilimi ya ce maziyu, sai ma wannan ya'un ɗin sai mata shadda, kuma zayin ɗin ya masa fataha. Haka nan alwadiyu, shi ma sai ka ji ya ce wadi, alwadiyu, alwadiyu, wannan kuma almaziyu. Kullum ana so kana ɗalibin ilimi, a islamiyya kake karantarwa, a sakandare ne, a ina ne, ka riƙa karanta larabci daidai. In ka je kana kuskure, wani ba zai gaya maka kuskuren ba, sai dai tafi na yaɗa. Kana malamin islamiyya ba ka iya karanta karatu daidai ba. Shi yasa ake so ka riƙa karanta nassi yadda yake. Sai ga nan sai ya wasance shi ce almadhiyu da zalun, walwadiyu da kuma wadi. To da Hausa sai mu ce maziyi da wadi. Mun sami huɗu kenan ko? Sai ce amma almadhiyu wa huwa ma'un abyadu raqiqun ladhijun yakhruju inda shahawatin la bi shahawatin wala dafaqin wala ya'qubuhu futurun wa rubbama la yuhbasu ne, wa rubbama la yuhissu, ba la yuhassu ko la yuhissu ko shi wanda ya fita jikin shi, la yuhissu bi khurujihi wa yakunu dhalika lirrajuli wal mar'ati. Yanzu ya fara mana da mazi, ya ce shi mazi abin da ake nufi da shi ma'un abyad, wani ruwa ne fari, raqiqun, siriri, lazijun, mai saurin wato narkewa, shine lazij, madda sa'ila kenan, sari'atul iltisaq, abin da in ya fita zai saurin fita, kuma inda zai taɓa wani wuri za ka ga ya ɗanfare wurin, kuma zai bushe dan nan. Shine mazi, ruwa ne fari siriri, kuna ganewa da kyau. To yana fita ne ya kharju inda shahawati, yayin da aka yi sha'awa, to sha'awar bayan ta kwanta, to shi kuma sai ya ce la bi shahawatin wala daf'in, yayin da yake fita ba a jin daɗin fitar. Muna ganewa? Mazi yayin da yake fitan ma mai shi, to baya jin wani daɗin fitan, sannan baya jin wata tunkuɗa ta fitarsa. Wannan mazi kenan. Wala yaqubuhu futurun, sannan ya gama fita, shi mai fitan baya jin alamu na gajiya, cewa yanzu ya fita kuma di ya yi gumi, ya gaji. A'a, babu wannan, duk ba sha'anin fitan mazi ba ne. Wa rubbama la yuhissu bi khurujihi, kai ta yau ma yanda yake fitan ma, shi wanda yake fitan mai ɗin ma bai jin fita, sai dai kawai kila ga wannan sa gashi nan mazi ya taɓa, ko ta ga zanen ta ko menene nata. Wa yakunu zalika lirrajuli wal mar'ati, shi mazi yana zama, yana iya kasancewa ga ɗa namiji, kuma yana iya kasancewa ga ƴa mace. Duk mazi yana fitan ma mace, haka nan mazi yana fitan ma ɗa namiji. Wannan sifofi su ya kamata ku kiyaye, musamman matasa. Matashi ya balaga, ko balaga tana damun shi, bai da aure, ko da haka shi kenan sha'awa ta motsa mushi, kusa da ta kwanta sai mazi ya fita. To aiki ya same ka, duk sanda ya fita maka mazi sai ka wanke inda ya taɓa, sai ka kuma wanke al'aurarka kamar yadda za mu ji nan gaba, sannan ka yi wani abu na ibada. In alwala ce kake da ita, alwala ta kare, sai ka je ka wanke, sannan ka sake wata. An fahimta da kyau? Ya fi damun matasa shi maziyi, saboda yana fita ne saboda sha'awa. To bayan sha'awar ta fita, ta tafi, to kuma sai shi kuma ya fita, shi ake kira maziyi. Najasa ne da yawa, matasa sai a kiyaye. Shi yasa yake da kyau ka riƙa zuwa wurin karatu kafin ka balaga. Idan ka balaga an buɗe maka fayil, wajibi ka san hukuncin kuma duk abin da zai zo maka. To kamata ya kafin abin ya zo maka ka san shi, kawai da ya zo shi kenan ka san ya za ka bi da shi. Wa huwa najisun, shi maziyi ɗin nan najasa ne. Wa lihadha amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi ghasl adh-dhakari min. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da a wanke al'aura saboda fitarsa, zakari na namiji kenan ko kuma farji na mace ya fita mata. An Aliyin radiyallahu anhu qala: kuntu rajulan madha'an wa kuntu astahi an as'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam limakani ibnatihi.
Haka ne, bi makani ibnatihi. Fa amartu al-Miqdad ibn al-Aswad fa sa'alahu fa qala yaghsilu dhakarahu wa yatawadda. Ashe kaga ana jin kunyar suriki kenan ko? Hadisin Ali ibn Abi Talib shine babban dalili, babban hujja akan cewa mazi najasa ne. Ba dan komai ba, ya ce kuntu rajulan madza, ni na kasance mutum ne mai yawan fitan mazi, mai yawan fitan mazi, mazi yana yawan fitan masa. Wa kuntu astahi an as'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kuma ina jin kunya in je in tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam me hukuncin shi, ya zan yi? Ba dan komai ba ne, makani binatihi, saboda matsayin yasa da take hannuna, siriki na ne, ina jin nauyi in tafi in yi irin wannan tambayoyin gaban sa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ashe kaga ba daidai ba ne wanda ya baka ya ya zama kana masa mu'amala irin ta kamar abokinka. Dole ne ka girmama shi, a riƙa yi mashi mu'amala ta matsayin kamar mahaifi kenan ko? Saboda haka tunda haka ne, shi ba zai iya tunkara shi ba, sai ya zauna kuma cikin jahilci. Ya ce fa amartul Miqdad ibn al-Aswad, sai na umarci sahabin nan al-Miqdad ibn al-Aswad, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Fa sa'alahu, ma'ana na umarce shi je ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya je tambayi Annabi, fa qala, sai ya ce ya ghasilu zakarahu wa yatawadda. Wanda ya aiko ka da tambayan nan, ka gaya mashi idan mazi ya fitan masa, ya gama fita, to shi kenan ya wanke azzakarinsa, sannan kuma ya yi alwala. Kagan zai sallah kenan ko? Ko yana buƙatar yin alwala ɗin kuma ya wanke, to sai alwala. Ashe kaga idan har ya fita bayan alwala, aiki ya same ka ɗan uwa, sai kuma a je a sake wanke shi, sannan kuma a sake alwala. An fahimta da kyau? Da yawa matasa wannan yana damun su, sai ka ga matashi yana ta kai kawo tsakanin ban ɗaki da kuma masallaci, saboda yana fama da wannan musiba ɗin ta yawan fitan mazi. Mun gama bayani akan maziyi kuma an fahimce shi. Mun shiga bayanai na fiƙihu. Ya kamata ka natsu, ki natsu, abin da baka fahimta ba in an zo ƙarshen karatu a yi tambaya. Wa ammal wadiyu, shi wadiyi fa, ya ce fa huwa ma'un abyadu, shi ma ruwa ne fari, thakhinun, sai dai shi mai kauri, ya khruju ba'da al-bawli, shi kuma bayan bawali ke fita. Kaga wancan ba'da shahwa, shi kuma wannan bayan bawali. Shi kuma ya fi ga masu shekaru, bai cika samun matasa ba. Saboda haka shi yana fita ne bayan an yi bawali an gama, shi kuma sai biyo baya. Wa huwa najisun, shi ma dai najasa ne. A ƙasa can muka dubi nan ba ya nuna mana inda ya ciro magana fiqhu sunna. Hadisin da ya nuna cewa wadiyi shi ma najasa ne, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: almaniyu wal wadiyu wal madhiyu. Amma almaniyu fa huwa alladhi minhu al-ghusl, wa amma alwadiyu wal madhiyu fa qala: ighsil dhakaraka aw madhakiraka wa tawadda wudu'aka lis-salah. A ƙasa can an nuna mana hadisin Abi Dawud ne wanda ya zo cikin Sahih na Abi Dawud, ya zo cikin Sunan Bai ko? To, mene ma'anar wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas? A ciki ya ce shi mani da wadiyi da maziyi za a yi mana bayanin su. Sai aka ce shi mani fa huwa alladhi minhu al-ghusl, shine wanda in ya fita to wanka ya wajaba ga mutum. Fa huwa alladhi minhu al-ghusl, shine wanda ake wanka saboda fitarsa. Kaga shi daban, su kuma da maziyi da wadi daban. Su dai a wanke shi a yi alwala, su kuwa in dai mani ya fita to shi kan sai an yi wanka. Wa ammal wadiyu wal madhiyu faqala, amma shi maziyi da wadi faqala, sai ya ce igsil zakaraka, in ya fitan maka ka wanke zakarinka, in mace ce ta wanke farjinta, aw mazakiraka, ko dai ka wanke azzakarinka, kan su menene. To amma sai ya faɗi bi kawai, bai faɗa mana mani ba. Kuma gashi sai an yi wanka an yi sami mashi, amma ya lissafa maka shi cikin najisa nan? Bai lissafa maka ba. To irin wannan ne muke so, karatun Kanada da kai da na yanzu, sai ka zo ka haɗa, sai ka tace, sai kuma ka sake kyakkyawar fahimta. Domin da yawa wanda ɗan uwa abin da suke ɗauka mani ma najasa ne.
To gashi a nan duk za mu karanto, za mu kai ƙarshe najasoshi da ya lissafo mana, ba na jin akwai mani a ciki. Saboda duk wanda ka tsare ka ce baka hujja, shin mani najasa ne, zai baka hujja? Yawan cewa za a yi wanka ba ya nuna cewa najasa ne. Ko kuwa dole ne dan an ce za a yi wanka ya zama najasa? Sai da dalili, dan uwa. Ba ku fahimta ba. To a natsu sosai, saboda in an faɗo wani karatun wani ya ɗauka je kasa fahimtar shi, ya ce kai yanzu mani ba najasa ba ne? To me to najasa ne? Ina dalili? Kun fahimta? To sai mu yanzu dai mun ji abu huɗu najasa ne, kuma mun ji dalilai. Shi mani ko da aka lissafa shi a cikin hadisin nan, hukuncin abin da za a yi mashi aka faɗi a nan, wanda kuma zai zo mana gaba wannan karatun. Yanzu karatun da muke ka san abu kaza najasa ne, mun san abu huɗu najasa ne ko? Na biyar a shine rausu mala yu'kalu lahamuhu, kashin dabbar da ba a cin namanta, ko mu ce dabbar ko abin da ba a cin namansa, shine rausu ma la yu'kalu lahamuhu. An Abdullahi radiyallahu anhu qala arada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yatabarraza فقال ائتني بثلاثة أحجار فوجدت له حجرين وروثة حمار، فأمسك الحجرين وطرح الروثة، فقال هي رجس. Can ƙasa za mu ga hadisin Ibn Majah ne wanda ya zo cikin saya na Ibn Majah ko da sauran bayanai da ya ƙare na takharijinsa. Akwai ma da ya nuna hadisin wato Bukhari ya rawaito shi. To mu koma mu ji magana cewa kashin abin da ba a cin naman sa najasa ne. Sai aka ce Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda. Yawancin malaman hadisi suka ce Abdullahi suka shiru, suna nufin Abdullahi dan Mas'ud. Qala, ya ce arada nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa afwan, shi Abdullahi dan Mas'ud yake cewa arada nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an ya tabarraza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi niyyar ya je ya biya bukatansa, irin buƙata ta zagayawa wanda mutum yakan yi in ya buƙaci zagawa, shine albaraz, shine ba haya. Kun gane da kyau. To akan ba abin sunan yin ya tabarraza. Annabi ya yi buƙaci ya je ya tsuguna, faƙala, sai ya ce itini bi thalathati ahjarin, kawo man duwatsu guda uku. Kaga zai yi mai kenan? Zai yi abin da ake ce ma, muna da istijmari, muna da me? Istinja'i. To a nan me zai yi? Zai istijmari kina. Nabi zai istijmari, sai ya ce kawo man duwatsu guda uku. Fa wajadtu lahu hajaraini, sai na samo masa duwatsu guda biyu, wa warasata himarin, da kuma kashin jaki guda ɗaya. Kaga an haɗa nawa kenan? Guda uku. Fa amsaka alhajaraini, sai ya riƙe, sai ya karɓi wato wannan duwatsu guda biyun, sannan wa ɗara haraufata, sannan ya watsar da wannan kashin jakin, Annabi bai karɓe shi ba. Wa ƙala, sai ce hiya rijisun, wannan ai najasa ce. Kashin jaki, tunda ba a cin jaki, to kashin shi ma najasa ne. Kuma fahimta da kyau kinan, ashe dabbar da ake cin ta, kashinta ba najasa ba ne, sai dai idan tana cin najasa. Amma idan ba ta cin najasa, saniya kashinta ba najasa ba ne, kaza kashinta ba najasa ba ne. Amma idan kazarka tana ciwo kwata, tana ciwo kashin yara, irin can kawai yara za je su kashi, ta je ta tsatsage shi, ko shanu a je a kai su su ta cin kashi, duk waɗannan to su ma kashinsu ya zama najasa. Duk dabbar da ake ci kashinta ba najasa ba ne, amma idan tana cin ba najasa, ita ma kashinta ya zama najasa. Kun fahimta da kyau? Saboda haka fa amsaka alhajaraini wa taraha rawthata wa qala hiya rijsun. Yanzu mun tabbatar kenan duk kashin dabbar da ba a cinta, to kashin ta ma najasa ne. Kaga alade ba a cin sa, to kashin alade ma najasa ne. Mun gane wannan ka'idar. Sai na shida shine damul haidi, jinin haila, jinin al'ada, jinin mace wanda yake fitan mata yayin da take al'ada, to shi ma sunan jinin najasa.
An Asma binti Abi Bakrin radiyallahu anha Allahu alaihi wasallam faqalat ihdana yusibu thawbaha min damil hayd kayfa tasna? Faqala tahuttuhu thumma taqrusuhu bil ma'i thumma tandahuhu thumma tusalli fihi. Asma binti Abi Bakar, Allah ya ƙara mata yarda, wacce ake mata laƙabi da Zatin Niɗaƙaini ko, wacce lokacin da Annabi suka yi hijira suka shiga kogo da babanta da shi, ita ta riƙa kai masu abinci zuwa wannan kogon har suka yi kwanakin da suka fita. Iya ga Asma'u kenan, Allah ya ƙara mata yarda. To wannan ita ce ta rawaito mana wannan hadisin, ta ce ja'at imra'atun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qalat, sai ta ce ihdana yusibu thawbaha min damil haidi, ɗayanmu wato tufafinta jinin haila yakan sami tufafinta, kaifa tasna, ya za ta ya Rasulallah? Ma'ana ka san jinin haila musamman ga ya mace wacce bata san shi ba, zuwan farko da zai zo mata in ba a yi sa'a ba zai zo mata kace-kace ya bata mata jiki, ko ya zo mata inda bata sani ba, tunda ita bata san shi ba, farkon zuwa ne, kila tana aji tana karatu, kamar yanzu da yara 'yan mata suke karatu, balaga ta zo kuma jini ya zo, tana zaune a aji, ko kuma tana cikin yara abokanta, ko tana ɗakin babata, ko kuma can ma da ta saba jinin al'adan ta shafa'a sai ya zo, ina zai fara samu? Zananta ko siket ɗinta ko kuma ainihin wannan abin da suke sawa ko ya sunan shi pant. To dai shine wannan matar take tambaya cewa jinin haila yakan sami tufafin ɗayanmu, to in haka ya faru ya za a yi? Kaga tambaya ce mai kyau ko? Faƙala, sai Annabi ya ce ta huttuhu summa taqrusuhu. A ƙasa can sai aka fassara mana taqrusuhu ɗin ko? Alqursu shine al-akhdhu bi atrafil asabi'i, kama abu da gefen yan yatsu, ta kama inda wannan jinin yake ta tattare, sannan sai ta riƙa murza shi da gefen yan yatsunta. Sai aka ce sannan me za ta? Summa taqrusuhu bil ma'i ko? Sannan sai ta riƙa murza shi da hannun nata da ruwa, tana haɗawa da ruwa, ruwa na bi tana murzawa, ruwa na wankewa. Ka ɗauka kan famfo za ta buɗe, ta sa hannu tana murzawa, ruwa na bi, ko kuma a cikin wani baho za ta saka shi, tana murzawa tana wankewa har ta ga cewa ya fita. Shine aka ce a nan wurin thumma tandahuhu. Annadahu shi ma nau'i ne na wankewa. Sannan ta sa ta tsantsame shi, ta wanke shi, ta mai da shi fes, summa tusalli fihi, sannan ta sallah a cikinsa. Domin nadahu ba ana nufin yayyafa ruwa ba ne a nan wurin. Ta wanke shi har ta ga cewa duk alamun jinin nan babu shi, ya fita. Sai aka ce bilma'i, da ruwa. Kun fahimta da kyau? Ruwa shine asalin abin da ake wanke najasa. Amma inda za a sa wasu chemical irin yau da ake da su, sabulu ko irin su Hypo yake kome, duk waɗannan abubuwan a zuba mai, sannan a sa ruwa a wanke ya fita, a mai da ruwa a wanke shi kenan ya fita, babu alama shi ya fita. Kun fahimta da kyau? Ruwa shine asalin abin tsarki, amma an haɗa shi da wasu chemical da zamani ya kawo. A da can akwai irin su toka da wasu abubuwa da ake taimakawa wajen tsaftace abu, da su magarya, da su kanwa ko da su ɗayar bagaruwa. Duk waɗannan ana amfani da su a da can wajen tsaftace abu ya fita tas, da su shine abin nan bagaruwa da su magarya. To yanzu kuma sai Allah ya kawo mana wasu chemical ɗin daban-daban. To duk waɗannan a yi amfani da su wajen tsarkake wani abu na najasa daidai ne, ba laifi ba ne, amma ruwa shine uwa uba. An fahimta da kyau? To kaga yanzu mun ji najasa, jinin haila najasa ne. Saboda haka mata a daina wasa da shi. Kuma haka ya kamata mata, bai kamata a ce yarinya har sai ta balaga jinin ya zo mata sannan za ta zo ta rasa ya za ta ba. Amma ta karanta da ita wannan karatun tun kan ta fara jinin al'ada, musamman yanzu yara da suke fara jinin al'ada da wuri. Yarinya ya shekara 9 sai ta fara al'ada, ya shekara 10, shekara 11, 12 ta balaga ko? To sai a fara koya masu Shi yasa gama yarinya ta gama islamiyya kaɗai, wanda syllabus ɗin islamiyya ana koya masu tsarki, sallah, ko waɗannan abubuwan ake koya masu. Amma ya za su yi wankan haila, ya za su yi wankan biki, ya za su yi wankan janaba in ta same su, a islamiyya wannan ajujuwan ba a koya ma yaran shi. Ko sai sun haura sun tafi zuwa sakandare. To duk uban da yarinyar shi daga islamiyya ta gama karatu zai watsar, ko mijin da daga nan ta gama ya cutar da ita. Ko dai ka koya mata waɗannan hukunce-hukunce, ko ka kai ta makaranta ta mata a koya mata abin da za ta riƙa, ko ka batta yarinyar ta riƙa zuwa islamiyya sakandare inda za a koya mata wani hukunce-hukuncen. In ba haka ba za ta balaga a buɗe mata fayil, hukunci ya hau kanta ba ta sani ba. Kun fahimta da kyau? Domin duk abin da za ta yi na zamani, ta sauko wannan audugar ta sa, ta je ta salla wankanta in ta gama al'adarta da sabulu da waye, ta yi wanka amma ba na me ba, ba na ibada ba ne, tana nan cikin janaba, tana nan cikin jini, ba ta yi tsarki ba har sai an koya mata yadda ake wanka kamar yadda za mu ji nan gaba. An fahimta da kyau? Sai na bakwai, ya ce lu'abul kalbi, jinin kare, shi an afuwan me ake kiran shawu, yawun kare, shi ma yawu na kare najasa ne. To kaga ina 'yan farauta, ina matasa yanzu da za ga mutum ya ɗauko kare da arna tura suke, ka ɗauko kare kana runguma shi, kana wasa da shi, kana sumbatar shi, na tsotsan bakinka, kana tsotsan nashi, wai ka ga bature na yi ko baturiya. Ba yanzu haka matasa suke ba ne? Ga mutum yana riƙe kare yana wasa da shi, to yawunsa najasa ne. Saboda haka ya kamata ka fahimci wannan. ‘Ya'yan musulmi yanzu gani suke wani abin sha'awa ne wasa da kare. Ka zo ka aje kare, ka yi ta wasa da shi, yana da birgima da kai, ya danne ka, ka danne shi. Wa iyazu billahi. To gashi, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tahuru ina'i ahadikum idza walagha fihi al-kalbu an yaghsilahu sab'a marratin, ulahunna biturabi. A can ƙasa za a ga hadisin ingantacce ne, ya zo cikin Sahih na Ibnu Majah ko? An Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce, tahuru ina'i ahadikum, tsarkaka ƙwaryan ɗayanku, idza walagha fihi kalbu, idan kare lallage a cikinta, sab'a marra, wato ya gasilahu sab'a marratin, ya wanke ta so bakwai, ulahunna biturabi, wankin farko a zuba turbaya, a haɗa da ruwa a wanke a gurje, sannan na biyu ruwa, na uku, sai an yi har so bakwai. Sannan ƙwaryar da kare ya je ya lallage a cikin, an san lallagen kare? Ka san kare zai sha ruwa ba kafa baki yake tsotsa ba, harshe yake sa ya ta lasuwa, yana lasuwa. Wannan lasuwan da yake a kwanan gidanka ko ƙwaryar gidanka ko bahon gidanka ya je ya saka, ko ka zubar da ruwan, wannan ƙwaryar ba mai tsarki ba ce, sai ka wanke ta so bakwai da ruwa. Ta farko sai ka zuba ƙasa ka wanke. Malamai masu bincike irin na yanzu wanda suke haɗa bincikensu da addini sun ce an gano akwai ƙwayoyin cuta da suke fita daga harshen kare yayin da yake lallagen nan, wasu ƙwayoyin cuta yake zubawa. Shi yasa ashe tuni annabi ya gano ya za a fitar da wannan ƙwayoyin cutan, shine a wanke, a sa ƙasa turɓaya, a zuba ruwa, a wanke, a wanke, a zubar, a mayar da ruwa, a wanke, a sai an yi su bakwai. Ka duba dan Allah, tuna annabi ya san magani. To yau kuma saboda wayewa irin ta matasanmu na yau, sai ka ɗauko kare, wani ma ko da shi suke cin abinci ne tare, ban sani ba. Allah ya sauƙaƙe. To kare dai yawunsa najasa ne, kaga kashinsa ma najasa ne, shi ma karan kan shi ya kamata ka nisance shi, tunda a baya mun magana shi can ko. Na takwas shine almaitatu, maita, mushe kenan, da Hausa sai ka ce mushe. Wa hiya ma mata hatfa anfihi min ghairi zakatin shar'iyyatin. Abin da ake ce ma maita shine abin da ya mutu wato hatfa anfihi, da kanshi, ba tare da an yanka shi yanka na shari'a ba. Ko da abin da ake ci ne ya mutu, ya zama sunan shi mushe, in ji Bahaushe. To wannan shi ake ce ma maita. Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, Idza dubigha al-ihabu faqad dahura. Idan aka jeme fata, to wannan fatar ta tsarkaka. Wal ihabu jildul maitati wa yustasna min zalika, zai gaya mana su a gaba. In an ce ihab, shine fatar wato matacciyar dabba, domin in ba matacciya ba sunanta jil. In ta mutu aka sami fatar, to sunanta al-ihabu. Asalin hadisin, sahabbai ne suke ma Annabi tambaya, suka ga wata dabba ta mutu, akuya ce, tunkiya ce, sai suka ganta mushanta. Shine suka tambaya, idan an je an feɗe ta, an cire fatar, an jeme ta, a iya amfani da ita? Annabi ya ce i, idza dubigal ihabu faqad dahura. Ai dabbar da ta mutu, idan za ku iya cire fatar, ku feɗe, ku cire, ku je ku jeme ta, ku gyara ta, shikenan ta tsarkaka. Da da ake sallah akan buzu, in rago ne za a yi, in tunkiya ce, in akuya ce, komai za a yi. Mun fahimta da kyau? Kenan ashe kaga kafin a jeme ta mecece ce? Najasa ce. Shi ma naman najasa ne. Duk dabbar da ta mutu mushe, saniya ce, rago ne, sa ne, raƙumi ne, ko menene, inda ya mutu ba a yanka ba, a shari'ance sunan shi najasa. Ba za a ci ba, ba za a yi amfani da shi ba, sai dai irin wannan amfani da shari'a ta yadda a cire fatar, a jeme ta, a gyara shi, kenan ta tsarki. Wannan yake nuna mana kenan matattan abu to sunan shi najasa, duk abin da ke da alaka da shi, shi ma sunan shi najasa, in ba fata da aka cire ba. Shi yasa sai ya ce sai dai a ababen da ake kira maita ne, matattu, mushe ne, to akwai wanda aka istisna'i, aka yi togaciya. Kamar me? Sai ce awwalan, na ɗaya, maitatu samaki wal jaradi da hadisi Ibn Umar. Mataccen kifi da mataccen fara. Kifi dukkan nau'o'insa da suke cikin ruwa, ka je ka samo shi mushe, za ka ci kayanka, ba za ka ce sai ka kamo shi da rai ba. Shi yasa dama ba a yanka. Ko ana yanka kifi? Ba a yanka. Kila mun nan ko a nan ne muka karanta hadisin sahabbai da suka samo kifi ƙato ambar. Me shi baka dulmiya shi ba, to cutar na nan, disease na nan ya zuba ma. Amma idan ka dulmiya shi, ɗaya fiffike yana ɗauke da maganin cutar. Shikenan ko? Ɗan uwa, haka ne ko? Kamar yanzu haka da yawa cututtuka sai ka ga an ce ga cutar, ga maganinta. Ko ba haka ake ba ne? To tuna Annabi shi ya faɗi wannan maganin. Ɗaya fiffiken ke ɗauke da maganin cutar, ka dulmiya shi ya kashe cutar, sai ka ci abincin ka ciki lafiya, baki lafiya ko? To haka Annabi ya faɗi, shi yasa sai mu kula. Hadisin yana nan cikin Bukhari, amma duk da haka su wannan akalaniyun ɗin sai ka ga suna inkarin hadisin, saboda da hankali suke aiki, ba da abin da ya tabbata daga manzo ba. An nuna lokaci, amma ina ga za mu ƙarasa wannan ko? Na uku daga cikin ababen da aka yi istisna'i, aka ce su ba najasa ba ne, shine azamul maita, ƙashin matacciyar dabba, wa ƙarnuha, da ƙahonta, wa zufurha, da farcenta, wa sha'aruha, da gashinta, wa rishuha, shi ma dai gashi ne, sai da ya bambanta gashi irin na dabba da gashi irin na tsuntsu, ake masu suna daban-daban. Kullu zalika ɗahirun, dukkan waɗannan ababa da aka gaya maka masu tsarki ne. Misali a ce wato abin nan, irin masu dabbobin nan wanda suke da gashi ake yanka ake sayarwa. Ka san akwai wasu dabbobi da gashin su dukiya ne, da shi ake abubuwa da yawa, rigunan sanyi da waye. To sai ragon ka ya mutu yana da irin wannan. Bayan ya mutu sai ka je ka yanke wannan gashin. Mai tsarki ne, bai da matsala, ka je ka sai da kayanka. Kun fahimta da kyau? Wannan misali ne mana. Ko kuma a ce gashin kaza dukiya ne, a wani wurin ana son shi, kazar ka ta mutu, sai ka fige gashin ka tattara ka je ka sai da kayanka. Ba najasa ba ne. An fahimta da ire-iren waɗannan abubuwan? Muna maganar fiƙihun fa shi mai littafin nan, shi yasa da ya mata, ya ta mana bayani a farko, dan ka fahimci me najasa, me ba najasa ba. Abinda duk najasa ka tabbatar, abinda ba najasa ba kar ka yadda ka ce najasa, tunda kai ba kai kake shar'anta ba ko? Sai ya ce dalili shine wuqufan alal asli wa huwa tahara. Shi dalili shine tsayawa akan asali, wato albara'atu zimma kenan ko? Wa huwa tahara, shine asalin sa ababa ne masu tsarki. Walima rawahu al-Bukhari ta'liqan, Da kuma a dalili abin da Bukhari ya rawaito ta'aliqan. Ala ya ce wa qala Zuhri fi izamil mauta. Imamu Zuhri ya faɗi a cikin mato ƙasusuwan matattun abubuwa na hawal fili wa ghairihi, kamar a me take? Giwa. To ƙasusuwan giwa da makamancin giwa ɗin, ya ce a daraktu nasan min salafil ulama, na riski magabata na malamai, yamtashiduna biha, ana yin kum da ƙashin giwa. Kun san kum ko? Mataji da can ba a yin irin na balastik irin na yanzu na roba ko na ƙarfe. Wannan ƙashin ana feffeƙe shi har a yi matajin gashi. Ya ce na riski magabata suna yin matajin kai da ƙashi na irin wannan su giwa da makamantansu, wa yadda hinu na fiha, sannan suna tattara mai a ciki. Ƙashin za a gyara shi a yi kamar ƙoƙo da shi, kamar akushi, sai a riƙa zuba mai a ciki. Kuma kaga da najasa ne ai ba za su sa man su ba ko? La yarawna fihi ba'san, ba sa ganin yin hakan laifi ne. Wa qala Hammadu, ya ce la ba'asa bi rishil maita, ya ce babu laifi gashin dabba da ta mutu, kamar yadda ne mana bayani irin dabbobi da ake cin naman su kuma sai suka mutu, to gashin sun kana so babu laifi, za ka iya samun kai amfani da kayanka. Eh, wannan shine ƙarshen najasoshi da wanda kuma ka istisna'i ba a lissafa su cikin najasa, su ne kaɗai nasi ya zo da su. Duk abin da ba su ba baka kiran su najasa, sai dai ko ya zama abin ƙazanta ko wani abu ka kyamatai saboda sunan shi ƙazanta, amma ba najasa wanda shari'a za ta nemi sai ka wanke shi sannan kai ibada ba. A nan za mu tsaya tunda a nuna lokaci. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan. Abin da ne kuskure kuma, Allah ya gafarta mana gabaki ɗaya.